A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi.
Ni ka shirin faruwa haka, haba bawan Allah. A'a. Gaba ɗaya duk ya biya ta da mutane da hankali.
Da Allah ku yi haƙuri.
Haba.
Ku yi haƙuri da Allah.
Kai.
Birkin mashin ɗin ne shanye mun kwata-kwata gaba ɗaya.
Kai, wallahi tallahi da ka karya min dirka, na rantse da Allah sai na kai ka ƙara.
Ni za ka kai ƙara?
Ƙwarai ma kuwa.
Wajen wa za ka kai ƙara ta?
Gurin wa?
Ƙwarai kuwa.
Gurin 'yan sanda mana.
Ka manta a nan garin Kafin Malam kake? Ka manta mu ne garin Kafin Malam?
Ka ji wata shiriri ta, dan Allah dan Annabi ka duba wannan bawan Allah. Kana nufin ka fi ƙarfin hukuma kenan?
To kusuwa. Allah na tuba.
Kai ka ji, mu yaran Alhaji Usman.
Aikin ɓur in ji tusa. Kai da bazawar ma kake rawa? To bara ka ji na gaya ma, ko mai gidan naka wallahi tallahi bai fi ƙarfin hukuma ta hukunta shi ba. Ballantana kai da ko gishirin kaɗa miya ma ba kai ba.
Da Allah kun gan shi, kun gan shi da Allah, wani sakare da shi. Ni kake gaya wannan magana? To bari ka ji na gaya ma. Mahukuntan garin Kafin Malam a cikin aljihun muski. Ka dai ji na gaya ma.
Ƙarya banza, ƙarya wofi. Wai kai, yaushe za ka daina ƙarya ne?
Ni ne nake ma ƙarya?
Ƙwarai ma kuwa.
Ko ka tuna cewa ni ne na je har gaban wakili aka baka wannan rumfar? Za ka gaya mun haka? To wallahi bari ka ji na gaya ma. Ka yi da ɗan halak kuma za ka gani.
Ni wallahi na yi tunanin Auduwa, Allah na yi tunanin ya yi hankali. Ka dube shi mutum a mutum.
Duk abin da za ka yi ka je ka yi.
Man banza shirman hofi. Ɗan da ba mun ƙosan nan.
To, na nawa?
Na duka za ki samun 200.
Ka ji dan Allah.
Gashi na gode.
Shatu?
Na'am.
Ai ni ne Shatu. Ke dai barka, ina nan wallahi.
Haɗuwa ce wahala.
To ya za a yi?
Kai.
Kin san kuwa ina son ganin ki dama a fitajen.
Alhamdulillah, na san ta samu.
Wallahi kuwa.
To gani ai. Gayan.
Wata harka ce mai gwabi-gwabi.
Alhamdulillah.
Za ki samu kuɗi.
Iya aka yi, bani labari.
Kin san wani Sani Garba?
Sani Garba, Sani Garba.
Sani Garba wanda ake kira da Prof.
Ka haba, Auduwa, ce min za ka yi wannan uban shishigin faɗi ba a tambaye ka ba. Me koya wa samarin garin nan mugun hali.
Ƙwarai kuwa.
Ai baka san wani abu ba.
Ina jin ki.
Ba wanda aka koro shi daga Ikwa ba? Daga kamfanin aikin su?
Ƙwarai kuwa.
To, tsaya ka ji. Ai koro shin ma da aka yi daga kamfanin nasu. Sata yi. Shi yasa aka haɗa shi duk aka koro shi. To ya san ma zo wai takara zai tsaya. Ko da kuɗin sata zai zo yi takara uku.
La ilaha.
Ai barki ji na gaya miki. Sata fa ga da ta yi. Ko baki da labarin tsohonsa?
Na ji labari. Shi ne fa lokacin da ake mai wanka yana jariri aka nemi sabulu aka rasa.
Allah ya tsine wa makarici.
Wannan fa suna nema fa su wuce gona da iri fa. Za mu ɗauki wannan abun ku a nan gurin?
Yanzu dai dakata, duk ba wannan ba. Harka ce za a yi ta saboda sai da irin ku a cikin harka.
Shi ne, shi yasa nake son mu haɗa ai.
Amma ba zan baki labarin nan a nan ba saboda na fahimci duk munafukai ne gabaki ɗaya.
An gama. An gama kawai yadda za mu yi kenan.
Na gode.
Yawwa.
Da dai kusan ka siya ka tafi ka bamu, don mu ba ma ɗaukar irin wannan shiriritar a wannan rumfar.
Barka ji na gaya ma, wallahi kwanaki kadan ne suka rage ma a wannan rumfar, wallahi sai mun tashe ka. Duk abin da za ka yi sai dai kai, sai mun tashe ka. Za ka san da cewa ni ka taɓa.
Kai ya kake kai ɗan banza, kai ɗan wafi, ka tashi Malam Habu daga wannan rumfar ko.
Shashan banza, duk abin da zai yi zo ya yi.
Ki zo fa.
Ina nan tafe.
Yawwa. Ina jiran ki fa.
Ina nan tafe.
Yawwa.
Akan sawaye.
Sai kin zo.
Insha Allah.
Shatu shatu. Yawwa shatu, sai kin zo.
Wallahi sai mun yi maganin.
Za mu yi maganin ka.
Don Allah dakata, ba abin da nika son ji don Allah. Haba. Ba ku da aiki sai ma ga kuɗin adashenki.
Sun cika. To fa bari ki ji wani abu guda ɗaya mai kosai. Wallahi ba tsoron ki nake ji ba. Ban na jin tsoron ki ko kaɗan, wallahi sai in cire mayafi mu gurji juna ni da ke a nan gurin, na rantse da Allah ba kunya ki nake ji ba. Akan me zan zo ki rinka yi min wulakanci?
Gwada shege ka hwatsa tsakanina ni da
Ya bi daga bayan zo in baki haƙuri.
Ka ji karin hali ni da gurin sana'ata wata mata ta ce za ta zo, wallahi da sai na soma huskanta cikin mai. Ba ta san halina ba ne, shiru shiru ba tsoro na ba.
Allah ga mu gare ka. Koyaushe talaka zai daina bauta ya samu yancin kansa. Oho!
Haba Amadu, wallahi kusan kullum da wannan abin nake kwana nake tashi. Wai bari in gaya ma, ka san wani labari nake samu kuwa? Ka san cewa wani Rabin Usman ya tura yaransa su yi wa Prof man to man, wai duk wani move ɗin da zai akan irinsa?
To sabida me?
Saboda yana da magoya baya da yawa mana, Malam Habu. Ta hakan ne za su iya gano rauninsa har su samu su karya shi tun daga tushe. Ai shi yasa suka mishi wannan man to man ɗin.
Amma Nasara, na ji daɗin wannan labarin. Kaga dole na ankarar da Prof domin kar ya je ya kitso da kwarkwata.
Kalla, in kai haka wallahi ka kyauta.
Duk wani kutun gwila da tuggu da manaƙisa da talaka za ga ana haɗa ta. To amma abin da yake ban mamaki shine koyaushe talaka zai yi karatun ta nutsu ya san annabi ya faku.
Amadu, me zai hana kuwa?
To ta yaya Nasara? Kar fa ka manta duk wani ayyukan laifi sai ga talaka ne a ciki. Faɗan daba, kidnapping, shaye-shaye, bangar siyasa. Ba wani abu da za ka ɗauko gaba talaka ba ne ke yinsa.
Duk da haka Sama'ila, ko ka manta a wannan garin namu na Kafin Malam muka sauya Honorable Wada da ƙarfin kuri'anmu muka tura mai Hausawa. Ka manta ne?
Haka ne.
Kar ka manta fa Kalla, a garin nan ne fa duk da Honorable Sarai Sarai ba shi da komai, amma talaka ya tabbatar da an ɗora shi a wannan kujerar ta majalisar tarayya. Aka kuma dawo da Honorable Alhaji Adamu aka hana shi wannan kujerar. Ko ka manta an yi haka?
Tabbas an yi haka. To amma Nasara, me yasa talaka suka bari 'yan siyasa suke amfani da su wajen cimma burin bukatunsu?
Gaskiya ni ma Labu ko ina tunanin ba mamaki talaucin nan da ya mutane katutu shine kawai yasa mutane suke wannan abu.
Haba Sama'ila, wallahi ni dai ban yadda cewa talauci ne silar duk wannan abun ba. Saboda idan baka manta ba, tun da aka somi duniya mafi rinjayen mutane suna fama da wannan talaucin. Ni na fi kallon abun akan kawai selfish interest, san banza da kuma rashin wayewar kai. Na fi yadda da haka.
Nasara, yanzu a naka tunanin menene mafita? Saboda wannan abubuwan kullum ƙara yawa suke, ƙara gaba suke yi. Yanzu idan ba haka ba, wannan shashashan ne zai zo har yana wani tada jijiyar wuya, yana wani wai sun kusa karɓe rumfa. Ya isa ya karɓe wannan rumfar, Malam Habu? Waye shi a garin nan? Kuma ma da aka yi mai tambaya, aikin banza karan kaɗa miya ne da wani ma ya jingina.
A to ai mafita ɗaya ce Amadu. Ya kamata kowa ya fara gyara kansa. Meaning change begins with me. Ka gane?
To idan ni na canja, ta yaya sauran za su canja?
Ai Malam Habu, baka gane wani abu ba. Wannan abun fa is very simple. Idan har kai ka sauya, ni na sauya, Amadu, Sama'ila, Kalla duk muka sauya, muka sauya iyalanmu. Kai a iya adadin mutanen rumfan nan in dai har muka sauya, to gaskiya adadin al'umma da yawa za a sauya. Kuma kaga hakan ai mafita ne sosai ko?
Gaskiya ne Nasara. Kaga idan wancan magidancin ya canza, wancan ma ya canza, na kusa da kai ya canza, dole kai ma ka sauya. Kaga in dai kowa ya sauya, dole za a samu canji.
Yawwa Sama'ila, ashe dai ka gane. Idan talakawa magidanta suka sauya, to kaga za a samu sauyi sosai, kuma kaga wannan siyasan Ubangida ba za ta ƙara yin tasiri a wannan garin namu na Kafin Malam ba.
Eh tabbas Nasara, kaga kenan dole duk wani ɗan siyasa shiga taitayinsa ganin cewa kan talaka ya waye.
Gaskiya ne Kalla, haka ma masu aikata miyagun laifuka Dole su yi karanci a cikin society.
Yanzu ta ina za mu fara?
Ai tuni mun riga mun fara, Amadu. Cewa za ka yi ta ina hakan zai ɗore? To sai in ce maka kowa ya kamata ya wa kansa alkawarin cewa zai sauya kuma zai yi ƙoƙarin canja entire familinsa, saboda idan har aka yi hakan, to za a samu sauyi mai ma'ana, kuma duk wannan abin da ake tunani an kawar da shi kenan.
To muna addu'a Ubangiji Allah ya ɗorar da shi, Allah ya kama da gyara a wannan al'umma tamu, don wallahi akwai matsala.
Tabbas idan za mu yi haka, cikin ƙanƙanin lokaci za mu ga sauyin.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai, a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.